Ka riƙe wannan, ka kiyayi wannan, ka kiyayi harshe. Me yake nufi da wannan? Malamai suka ce la ta takallam bima la ya'nika, kakka kuskura ka yi magana da abin da ba zai amfane ka ba, ba ruwanka, ka kutsa da wannan harshen ka shiga. Ma'ana kai haka tuɓa-tuɓanka za su yawa. In tuɓa-tuɓanka suka yi yawa, zunubai za su taru maka. In zunubai suka taru, za su halakar da kai, za ka rasa rahamar Allah. Wannan aljannan da ka ce in faɗa maka abin da zai shigar da kai ita, to wannan harshen ka kiyaye shi don yana hana shiganta. Kun gane dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi ya alakanta mishi tambayan shi da harshe kenan? Domin hadisi a cikin Musnad na Imamu Ahmad ya tabbatar da wannan. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Huraira, menene mafi aiki ko dalilin da da yawan 'yan aljanna za su shiga aljanna sanadiyan saran alkiyama? Allah ka samu a cikinsu. Ya ce abu biyu ne zai kai majoritin 'yan aljanna zuwa gidan aljanna, shine taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Muna yawan maimaita hadisin nan saboda suna da wahala ne, yawan jin su kila ya sa Allah ya sa mu farka. Sannan aka ce to ɗayan gidan, Allah ka tsare mu da ɗayan gidan, me zai kai mafi yawan mutane? Ce abu biyu ne shi ma, alfanmu wal farj, baki da al'aura. Baki, faɗi ba ruwanka, ci mutuncin mutane, zagi wane, wane ɓarawo ne, wane ɗan iska ne, wane wacce mazinaciya ce, wannan ma ina ruwanka? In ma gaskiya ne abin da kake faɗa, me fa'idan maganarka? In ka haifi kai ɗa ne, je kai musu nasiha mana, je ka keɓe su kai musu nasiha. In kai musu nasihan, maimakon wannan zagin, ka roƙi Allah shiryar da su mana, annabin ka ya samu ƙarin mabiya. Shine ka cika ɗan halal. Duk mutumin ƙwarai bai fatan mutane su halaka, fatan shi shine su tsira. Duk wanda kaga yana fatan mutane su gyaru, su shiryu, su tsira, to wannan shine masoyin annabin Allah na gaske. Amma wanda zai rinka zagin mutane da aibanta su da tozarta su, ba ana cewa abin da suke yana da kyau ba ne, ko da gaske ne abin da suke yi, kai amfani da zagin mana ka kira su zuwa ga alkhairin da kai kake tunanin alkhairi ne, ai ya fiye maka, ko ba haka ba ne? Ya fiye akan kai ta zagin mutane. Kuma ka ƙare wani abun, ka je ka shiga mutuncin mutum, abin da kake faɗan ko kake tsammanin a wayi gari ba haka ba ne. A ɗibi kuma aikanka, azuminka da sallanka, wallahi ran alkiyama da su za a biya shi. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa a cikin hadisin al-muflis, yana cikin Sahihu Muslim. Wa qad shatama hadha, ya zagi wani, sai Allah ce ku ɗibi sallan shi da azumin Ramadanan shi ku biya wanda ya zage shi. Wa idza faniyat hasanatuhu, in duk ayyukan ladan suka kare, in ma akwai su kenan, walam yuqda ma alai, mutum bai gama biyan abin da ya ɗauko na zagin mutane da zubar da jininsu da cin dukiyansu akan zalunci ba, ukhidha min sayyi'atihim, sai su a rinka ɗiban munanan ayyukansu ana jibga mishi. A ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai umarni a jefa mutum a gidan wuta. Allah kai mana tsari da gidan wuta. To yana da kyau mu sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kame wannan. Faƙultu, sai Mu'adh dan Jabal ya ce ya nabi Allah, abin ya bashi mamaki. Kun san harshe shi ba a taɓa amfani da shi ba sai ɗayan biyu ya faru, ko dai ya girbo alkhairi ko ya girbo sharri. Daga cikin matsalan harshe kenan, duk sanda kai amfani da shi to ɗayan biyu ya faru, ko alkhairi ko sharri. Idan ka bi kasuwanci da shi, ka samu alkhairin duniya da shi in ka yi yanda Allah ya ce, ko ba haka ba ne? Ka yi cinikayya, ka samu kuɗi, ka samu kaza, alkhairi ne. Ka ambaci Allah, alkhairi ne. Ka karanta Qur'ani, alkhairi ne. Ka yi sulhu tsakanin wasu mutane biyu da suke saɓani, ka daidaita su, alkhairi ne. Amma ka zagi wane, kai ma wane sharri, ka ci mutuncin wane, kai masa ƙazafi, ka yi masa rauni a mutunci, irin raunin da gara raunin takobi. Raunin takobi wani yakan warke, wani an mai rauni a mutuncinsa sai dai alkiyama ta biya shi. Akwai wannan da yawa. Akwai irin raunin da aka yi ma mutum a mutuncinsa da harshe, to wallahi sai dai an je kiyama Allah ya ce ƙarya ake yi, ba gaskiya ba. To irin wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa, sai Mu'adh ya tsorata, ya ce wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bih, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai yanzu mu ma kenan abin kamawa ne, za a kama mu a tsare mu Da abin da muke magana da shi? Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce ma Mu'adh dan Jabal: "Thaqulat ka ummuk." Kai, mahaifiyarka ta yi wabi ka. Ma'ana, idan Balarabe ya faɗi wannan, ina ma da baka yi wannan maganan ba. A taƙaice abin da za mu iya cewa kenan, ina ma da baka yi wannan magana ba, ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, yanda nake ganin ka na ɗauka tunaninka ka gane wannan ko ban faɗi ba, amma tun da ka tambaya, to ga amsa. Wa hal yakubbu nasa fin nari? Shin akwai abin da yake sa mutane suke kifawa a cikin gidan wuta? Ala wujuhihim, akan fuskokinsu. Mai riwaya ya shakka, ya ce au ala manakhirihim, ko akan karan hancinsu. Akwai abin da ke kifa mutane akan karan hancinsu ko akan fuskansu, a ja su a kai su gidan wuta, illa hasahidu alsinatihim, kamar abin da harshen su ke girbowa, ke girbo musu. Ma'ana, ai in ka je kiyama ka ga wani an kifa fuskansa a ƙasa, an kama kafansa, ana jan fuskansa a ƙasa za a kai shi wuta, to alama ce ta harshensa ne kai sa gidan jahannama. Kun fahimta? Duk wanda ran alkiyama ka gan shi an riƙe kafan shi, ana jan fuskan shi a ƙasa za a kai shi wuta, to ko baka san shi ba, ka ce harshensa ne kai sa gidan wuta. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan. Ya Allah, kai mana tsari.